Amma musulmi ɗan uwanka ka dinga murnar mutuwansa, ko da kana gani yana da wasu matsaloli, ai baka san sirrin da ke tsakaninsa da Allah ba. Kai kuma baka san makomarka ba, baka san ƙarshen ka ya zai zama. Allah ta'ala ba a masa shishi. Wani yayi wa ɗan uwansa nasiha, kamar yadda manzo sama ya ce, wane ka gyara halayenka kaza kaza, sai ya ce masa, an aiko ka ka zama mai min wa'azi ne? An aiko ka kula da ni ne? Shine ma'anan wakili. Sai mutumin mai nasiha sai ya fusata, ya ce, wallahi Allah bai zai gafarta maka. Sai mun Ubangiji ta la turo mala'ika Jibril ya ga manzala sama wane ne yake rantsuwa, man zallazi ta'alla alayya alla aghfira li fulani faqad ghafartu lahu wa habattu amala. Wa yake rantsuwa ba zan gafartawa ne ba, na gafartawa ne, shi kuma na rusa ayyukansa. Kaga ba yi wa Allah shi. Kai ma baka san ƙarshen ka yake, kai ma zahirin ka aka sani, ba a san baɗinin ka ba. Idan mutum shugabanci yayi ba daidai ba, kai ɗin ka jira a baka tukun shugabancin ka gani yaya za ka ƙare. Kai ka san ma shugabancin, in aka baka ma ya za ka yi? Saboda haka talaka ne yake zama shugaba, kuma ya zo ya zama azzalumi ko ya zama mutumin kirki. Saboda haka a cikin mu ne. So ka zo kana burin wani ya mutu ya mutu, to kai za ka ture wa kanka mutuwa ne? Ba daidai ba ne wannan, kuskure ne. Imamu Shafi yana cewa, tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilu lastu fiha bi awhad. Wasu suna burin da mutu, yace to in na mutu hanyar ni kaɗai ne, wani ma zai zo ya shiga. Allah ta'ala zai iya gafarta wanda kake ganin kai ka fi shi zama mutumin kirki, wanda kake ga barnansa ta kai, ai ba za ta yi wa Allah girma ba, sai ya gafarta masa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kai kuma da kake ji kana ji da kanka kai mutumin kirki ne, kuma kana da laifi, sai Allah ya fushi da kai, domin kana nuna kai wani ne, kai ma kana da isa. Shi kuma mai laifi yana kaskantar da kansa wajen Allah, Allah kuma yana son haka. Ba akwai hadisin ba don kuna yin laifuffuka kuna tuba ba, da sai in kawar da ku in kawo masu laifuffuka suna tuba. So da a cikin tuba akwai kaskantar da kai, akwai kaskantar da kai. Sannan akwai laifin da mutum zai kai kana ganin laifi ne, shi kuma yana da uzuri, yana da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Ko da ka ga laifin ne, shi Allah ya bashi uzuri, akwai abun ya fi ƙarfinsa, ko ta lalura, ko hankalinsa bai zo kai ba, ko ba haka ya so ba, ko makamancin wannan. Shikenan sai Allah ya bashi uzuri, ko ma ya ka kaddara ma da gangan yayi, shi ya tuba daga laifin, Allah ya bashi ya yafe masa, to kuma ka zo kana ɗauka alhakinsa kana zaginsa. Wannan zaginsa da kake yin kuma, ko za ka istighfari sau 1000, Allah bai zai yafe maka ba, sai in shi ya yafe maka, don haƙƙinsa ne. Ina za ka je ka same shi ya yafe maka? Babu inda za ka je. Za ka maji tsoron Allah, kowa ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Ka duba laifukan ka, ba laifin wani ba. Yara ahadukum alqadha fi aini akhihi wa yansa juz'an min nafsi min aini. Mutum yana ganin kwantsa idon dan uwansa, amma ya manta shi ma yana da kwantsa. Ka take naka laifin kuma kana hango wani ko.